Mun taro ne a nan saboda rubutu da Christian Community Association suka yi a wata na Oktoba, 30 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Mun halarci wannan program ɗin kwanmu da kwarkwatonmu bisa ga abin da yake faruwa da mutane suke cacakuce akan abin da yake faruwa a Gwoza Local Government. Kamar yadda na faɗa, Gwoza gida ce wadda ana zaman lafiya a ciki. Idan ka je Gwoza, ba za ka taɓa bambanta tsakanin Kiristan da Musulmi ba. Uwa da uba, ɗa, dole ka samu suna addini daban-daban. Wadda ya kawo haka, ana zama a lokaci da yawa. Zuwan wannan crisis na Boko Haram, wannan abubuwa da yawa ta faru, wadda duka mun sani. Shi chief imam namu na Gwoza an kashe shi, sarkinmu na Gwoza an kashe shi, malamin makaranta principal an kashe shi, headmaster makaranta an kashe shi, da kuma shi sakatare na COCIN church shi ma an kashe shi, da wasu mutane. Yan uwa masu albarka, ba za mu manta ba, Gwoza gari ne wanda ta daɗe tana zaman lafiya, kuma yanzu an zo an shiga cikin wani wadda kusan ko ina haka yake faruwa na rashin zaman lafiya. Amma duk da haka muna gode wa gwamnati akan abin da yake yi na dawo da mutane cikin gida. So saboda haka, yan uwa, maganan cewa Christian genocide a Gwoza Local Government, wannan magana ne na raba kan mutane, magana ne na wadda bai da tabbaci, bai da tushe. So saboda haka muna kira ga 'yan uwa gaba ɗaya cewa garuruka da yawa a Gwoza Local Government, ba ma a Gwoza gaba ɗaya ba, amma Najeriya duka gaba ɗaya, babu inda wannan ibtila'in bai shafe su ba. Babu kuma wanda za a ce maka ko a Gwoza a ce ana faɗa ne na addini musamman. Ba faɗan addini ake ba. Idan har da faɗan addini ake, da ba kashe wato sarkin Gwoza ba, da ba kashe chief imam na Gwoza ba. Muna da manya-manyan market, kasuwanni, international market muke kiransu. Yanzu kamar kasuwan Kirawa a Cameroon, a Chad ana zuwa ana cin kasuwan. Haka kasuwan Warabe, haka kuma kasuwan Barawa, kasuwan Kirawa, kasuwan Fulka, da kuma wasu other kasuwanni da muke da su a cikin Gwoza, gaba ɗaya an kona su, ba sa nan. Idan kuma ka duba kai alakari da abin da nake fada shine wannan abin da muka zo muka karanta ba wai kanmu bane. Sanda muka sa delegation na matasa suka je suka yi field assessment, suka tabbatas da wannan report din cewa haka ne ga abin da yake faruwa. Sannan kuma muka je muka sami shugabannin addini na kowane addini, muka zanna da su akan abubuwan da yake faruwa. Kuma haka har yanzu muka verify na wannan report din daga local government da kuma wasu kungiyoyi na NGO da INGO. Kuma haka muka tabbatar da wannan report din daga wajen waɗanda suke IDP camps da wanda kuma abin ya shafe su, suka gaya mana cewa ga shi exactly abin da yake faruwa, kuma ga abin da ya faru a wancan wajen. To saboda haka yin wa mu duba mu gani, lokacin farkon January 2013 to 2015 an kashe musulmai da yawa da Christian a Gwoza. Haka kuma tsakanin 15 da 20 ga January ga June 2013 musulmai an kashe a Ngoshe guda 30. Haka kuma 24 June an kashe vice principal na makaranta GG Ngoshe ke kiransa. Haka kuma da November 2013 and June mutane an kashe su da yawa a cikin Gwoza Local Government. Haka kuma a June 2014 first Aga Falawa da Juburli da Zamga, Aganjara, Angurba, a Tagara an kashe musulmai da Kristan guda 198, wadda kuma har yanzu again 3 zuwa 18 ga watan June 2014 an kashe mutane ba adadi. Kuma haka a masallacin Juma'a an sami musulmai a Ngoshe an kashe su, kuma an kona masallacin. Haka kuma ba a manta ba, a Izge an kashe mutane guda 106, wadda kuma gabaɗinsu musulmai ne. Haka kuma a August 11 August a makarantar Sheikh Adamu Bafada an je an kashe student nasa wanda suke karatun allo, almajirai guda 22. Haka kuma an kashe mutane a tashan Dambuwa, elders namu malamai ne, sun je addu'a saboda wannan Boko Haram din ya kare, an kashe su guda 75 a wannan tashan Dambuwa. Idan muka alakari da wajen bauta na musulmai guda 3,500 dukka an kona, in ka hada su da 97 churches daga EYN, LCC, Redeem and among other churches ɗin nan da aka kona, ai kasan cewa scale nasu daban-daban ne, ko ba haka ba? To saboda haka mu abin da muke kira gaba ɗaya shine muna kira ne ga dukkan duniya gaba ɗaya, ga dukkan mutane gaba ɗaya, ku zo mu zauna lafiya, mu dawo da gidanmu, zaman lafiya da muka zanna a baya, zaman lafiya da muka tashi muka gani ana yi. Yanzu yau maganan da nake faɗa, babu wadda baya so ya ga ya koma kauyensa ya zauna, amma wani ɗin ya yi wahala. So saboda haka ba ma kira muke zuwa ga komai ba.
Mun taru kanmu da kwarkwatanmu cewa muna gaya ma duniya cewa mu da musulmanmu da Kiristan uwa ɗaya uba ɗaya ne, bal musuluntan daga baya ka zo ka samu har Christianity ɗin ma gaba ɗaya. To saboda haka za muna kira zuwa ga zaman lafiya, muna kira zuwa ga a daina karya da addini, muna kuma gargaɗi cewa mutane da ba san a ina wajen yake ba, mutane da ba zo wajen sun gani ba, sun zanna a wajen su suna jin daɗi suna rubuta karya akan Gwoza, wannan ba za mu yarda da shi ba. Ba haka ba ne. Mutumin da bai je gari ba kusan shekaru da yawa, bai san abin ba, zai zo na yi rubutun karya, ya je ya ce wa duniya wannan kaza yana faruwa, alhali bai san garin ba, bai je ya zo na a garin ba, bai je ya komai ba, kawai shi kenan sai ya zana ba da hiran tatsuniya. Ba za mu yarda da wannan ba. Don haka muna kira ga zaman lafiya.